ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم ثلاثة wanda yau watan Safar yana da kwana 13, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tana da shekara 1435, wanda ya daidai da 16 ga watan 12, 17 ga watan 12 Disambar shekara ta 2013 miladiya. Yau insha Allahu za mu ci gaba da ga inda muka tsaya a karatunmu na littafin Muwatta ta Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya ji kansa da rahama, bil isnadil muttasilu ilai zuwa Yahya ibn Yahya al-Laisi al-Qurtubi al-Andalusi, zuwa ga Imamu Malik, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda muke gabatarwa duk sati ranar Talata a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke unguwar Gwammaja. Idan ba a manta ba, muna cikin Kitabut Tahara, babun at-tayammum, babun da yake magana akan taimama. Kuma mun karanta dogon hadisi na taimama, wanda abin da ya rage mana a cikin hadisin muna ɗaukar fawa'id da ke cikin fa'idojin da ke cikin shi wannan hadisi na Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Kuma mun tarjama hadisan gaba, za kuwa mu zo mu ji hukunce-hukuncen da hadisan suke kunshe da shi a cikin al'amalu fit tayammum. Amma yanzu abin da na ɗau alkawarin cika sashi a wancan satin shine a faɗin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Malam, karanto mana hadisi tayammum ba? Eh, al'amal fi tayammum, ala at-tayammum, hadisi na farko ba?
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب في التيمم. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره حتى إذا كنا بالبيداء أو بذات الجيش انقطع إكد لي، فأقام رسول الله صلى الله عليه وسلم على التماسه، وأقام الناس معه وليسوا على ماء وليس معهم ماء.
Barakallahu fik, hasbuka huna. Qawluhu fil hadisi: قالت عائشة رضي الله عنها: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في بعض أسفاره. Muka ce ba'd asfarihi, Ibn Abdulbar a cikin at-Tamhid ya ce ita ce ghazwatu Banil Mustalik ko yaƙin Banil Mustalik, wanda aka fi sani da ghazwati al-Muraisi, wanda ghazwatul Muraisi, kamar yadda Ibn Sa'ad da Ibn Hibban da kuma sauran malamai suka haɗu akan tabbatar da cewa yaƙin Banil Mustalik ne. Shi ma Ibn Abdulbarr ɗin a cikin al-Istizkar ya faɗi wannan, yana mai yanke magana ɗaya cewa kawai ba wata magana ta biyu da take daidai akan cewa ba yaƙin Banil Mustalik ba ne. Hikimar sanin yaƙin domin a san wato hikimar ko kuma waɗansu hukunce-hukunce da suke kewaye da yaƙin, a yi masa darasi-darasi mai faɗi, a fahimci hadisin da saƙon da hadisin yake kunshe da shi a lokaci guda, kuma a sake fahimtar wani abin da mutum yake buƙata ya san shi a shari'a. Kuma dama mun ittifaki cewa idan muka zo wuri irin wannan da yake buƙatar ƙarin bayani, za mu yi ƙarin bayani ko? To, ghazwatu al-Muraisi an yi ta a 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 5 bayan hijira. A lokacin Ummuna Aisha tana da shekara 3 a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ta fi shekara 11 ba kenan a duniya. Wasu malaman kamar Bukhari da Ibn Ishaq a cikin Al-Maghazi sun tafi akan cewa a shekara ta 6 aka yi, amma saɓanin shekara ba wani saɓani ne da zai yi tasiri a fahimtar hukunci ba. Almuhim dai an yi yaƙin Banul Mustalik a Madina bayan manzo Allah sama ya yi hijira, kuma a tsakankanin ko dai shekara ta 5 ko shekara ta 4. To a wannan yaƙin abubuwa da yawa sun faru. Daga ciki akwai kissar wannan taimamar da muka faɗa. Daga ciki kuma akwai kissar auren manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab, afwan aiwa Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab ita ce ko An-Nadiri. Wannan a yaƙin Khaibar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. A wace ce cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama da muka yi bayanin ta cewa a lokacin aka aure ta? Juwairiyatu bintul Harith al-Mustalaqiyya. Juwairiyatu bintul Harith al-Mustalaqiyya, barakallahu fik. Wannan ɗaya daga cikin ma'alim ne na addinin da ya kamata mutum ya riƙe, bai kamata a ce mutum bai sani ba. To bayan nan kuma wasu malaman sun tafi akan cewa a wannan shekara kuma a wannan yaƙin aka yi wa Nana Aisha sharri. To yawanci muna jin cewa an mata sharri, amma watakila ba mu taɓa karanta shi a matsayin karatu na littafi daga farko har ƙarshe ba. To yau za mu biya bashin karatun da muka ce za mu yi, ko da zai zama shine darasinmu na yau, domin al'ummar musulmi su ƙaru kuma su ƙara tabbatar da darajar ummina Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Hadisin sharrin da aka yi wa Nana Aisha, Imamu Ahmad ya ruwaice shi ta hanyar Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Imam Muslim, Allah ya ji kansa da rahama, shi kuma ya ruwaice shi ta hanyoyi daban-daban, amma ruwayar Imam Muslim ita ce tafi faɗi kuma tafi tattare bayanan gaba ɗaya a dunkule. Don haka za mu dogara da ita kamar yadda malamai suka haɗu akan cewa Imam Muslim ya yi fice wajen tara maka ma'anoni na magana a wuri ɗaya, ta yadda in kana neman ta kawai in ka zo wannan wajen to ka gama. Imam Muslim a cikin Sahihu Muslim, Kitabu Tauba, babun fi hadisil ifki wa qabuli taubatil qadhifi, babun da yake magana akan hadisin sharri da aka yi wa Nana Aisha da kuma cewa waɗanda suka yi wa Nana Aisha ƙazafi ɗin Allah ya karɓi tubansu. Haka Imam Muslim yake. Ya kamata wannan ya kawo shi a abin da ya shafi littafin haddi ko kuma wani ɓangare daban da yake da buƙatar bayanin cewa an yi shi, an yi ƙazafi. Amma saboda watakila za ka so ka san ƙissar, kuma sanin ƙissar shine zai fi zama asali wajen tato hukunce-hukunce, shi yasa sai ya ware masa wuri na daban. Kamar misali hadisin Ummu Zar, in kana neman sa a Bukhari za ka same shi a tarwatsa a wurare daban-daban, amma da wuya ka same shi a dunkule a haɗe gaba ɗayansa. In kuma ka same shi a wani littafin ba na Bukhari ba, watakila sai ka same shi babu wa'insu fawaid ɗin da za ka samu a Sahihu Muslim. Amma Imam Muslim a cikin Sahihu Muslim, a cikin Kitabul Fada'il, babu fada'il ummina, babu fada'il Aisha radiyallahu anha, bayan ya gama falalan na Aisha sai kuma ya ware babi guda sai ya sa babun hadisu Ummi Zar, tare da cewa da yawa wasu suna kawo shi a cikin falalan na Aisha. To shi ma falalan na Aisha ce, amma sai ya gwammace ya ware masa gida nasa na musamman don ya zamanto ana kallonsa kallo na musamman. To anan ma sai ya ce babun fi hadisil ifki wa qabuli taubatil qadhifi. Sannan ya ce haddathana Hibban ibn Musa قال حدثنا عبد الله بن المبارك قال حدثنا يونس ابن يزيد الأيلي. Ya karɓo daga Hibban ibn Musa as-Sulami, wanda shine malamin sa, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi ibn Mubarak al-Hanzali al-Murri, shi kuma daga Yunus ibn Yazid ibn Abin Najad al-Aili, ɗaya daga cikin siqat. To sai ya tsaya a nan, sai ya sake kuma kwana ya reverse, ya ce ka ajiye masa hadisin, sai ya sa ha'un ƙala ha, ka ajiye masa isnadin a nan. Sai ya sake taso ƙeya wani sabon isnadin ta hanyar Ishaq ibn Ibrahim ibn Yaqub al-Hanzali ibn Rahuya. قال حدثنا إسحاق ابن إبراهيم الحنظلي ومحمد بن رافع. Yana da malamai uku kenan, Habban da Ishaq da Musa. Wa Abdu bin Humaid sahibul Musnad kenan, al-Kishi. Mutum huɗu kenan malamansa. Isnadi na farko Hibban ibn Musa, isnadi na biyu kuma Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali da Muhammad ibn Rafi al-Hindi da kuma Abdu, afwan, al-Qushairi, sai Abdu ibn Humaid al-Kishi. Qala ibn Rafi', Muhammad ibn Rafi' a isnadinsa cikin mutane uku nan ya ce haddasana, wa qala al-akharani, Ishaq ibn Rahuya kuma da Abd ibn Humayd su kuma suka ce akhbarana. Sai akwai bambanci tsakanin haddasana da akhbarana. Yawanci akhbarana ana amfani da ita ne fi ma qara'a tilmizu ala shaykh. In zuwa kai ka karanta wa malamin ya je girgida kai ya ce eh lalle karatun yayi, sai ka je ka rawaito, sai ka ce akhbarana. In kuma malamin ne ya gaya maka, sai ka ce sami'tu ko ka ce haddasana. In kuma ta wata hanyar kaji, ta yiwu ya zanto kai tsaye kaji ko kuma akwai wani shamaki tsakaninka da malamin, zaka iya cewa haddasana. Kuma ita haddasana zaka iya amfani da ita a wurare daban-daban, wanda akhbarana ita dai an fi amfani da ita ne idan ji kai a wajen malami ta hanyar karatu. To dukansu su uku nan daga Abdulrazzaq, shine Ibn Hammam As-San'ani, wanda Imam Muslim ya Imam Ahmad ya rawaito kai tsaye ta hanyar sa, sahibul Musnad, wanda ya rasu shekara ta 211. Qala, shi Abdurrazzaq ya ce akhbarana Ma'mar, sai ya ce wasiyaqu hadisu Ma'mar. Wannan kissar da zan koro muku ita tsari ne na korowar Ma'mar ibn Rashid As-San'ani min riwayati Abdin wa ibn Rafi'in. Qala Yunus wa Ma'mar jami'an, duk gaba ɗayansu kakaf ɗinsu da Yunus ibn Yazid al-Aili da kuma Ma'mar ibn Rashid, gaba ɗayansu sun ji daga Ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri al-Qurashi. To yanzu isnadin ya tike akan Zuhri, sai ya ce akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyab al-Qurashi ibn Huzn, mun yi tarjama satin a wancan lokacin ko. Wa Urwatu ibn Zubair wa Alqamah ibn Waqqas al-Laythi wa Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, gaba ɗayan su waɗannan ukun su kuma an hadisi Aisha, duk sun bani labarin hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan shine abin da Muslim ya fice da shi, wanda ko Imam Bukhari bai kai shi wajen kula da lafazin malamai ba. Hatta in wannan ya ce akhbarana, wannan ya ce haddasana, Imam Muslim yana tantancewa. Kuma da tsarin kururuwa ya haɗe maka ita a waje guda, da kuma kawo maka hadisi a wurin da in dai kana ya faɗo maka a zuci yana wuri kaza, to za ka same shi. Amma inganci kuma da ƙwarewa wajen zaɓar isnadi babu kamar Bukhari. Haka zalika kuma zurfin tunani da fiƙihu da kuma iya kafa hujja da hadisi, shi ma ba kamar Bukhari. Tashajara qaumun fi Bukhari wa Muslimin ladayya faqalu ayya zaini tuqaddimu, faqultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husn as-sina'ati Muslimu. Awwalu man sannafa, awwalu man allafa fi as-sahihi, awwalu man sannafa fi as-sahihi Muhammadun wa khussa bit-tarjihi. Bukhari shi aka keɓanta da cewa shine littafin da ya fi kowanne. Wa Muslimun ba'du, daga shi kuma sai Sahihu Muslim. Wa ba'dul gharbi ma Abi Aliyin faddalu dha launaha. Amma wasu daga cikin malaman Maghrib irin su Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, Abu Muhammad, da kuma Abu Ali an-Naisaburi, su suna ganin Sahihu Muslim ma yafi Sahihu Bukhari. Yace qaddamu za launafa, da wannan zai amfani da an karɓa, amma ba zai amfani ba. Bukhari gaba yake da Muslim. Walau ya ummahu walakin qallama inda Ibn al-Akhrami qad fatahuma. To an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hina qala laha ahlul ifki ma qalu, lokacin da Masu sharri da ƙage da jirkita magana da juyata suka faɗa abin da suka faɗa, fa barra'aha Allahu mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da ita daga abin da suka faɗa. Wa kulluhum, ya ce dukkan wayannan malaman nawa da Ubaidullah ibn Utba da Sa'id ibn al-Musayyab da Urwatu da Alqama, gaba ɗayan su almajiran Aisha ne. Yace wa kulluhum, dukkaninsu kowane ɗaya daga cikin su haddathani ta'ifatan min hadisiha, kowa ya kawo gudunmawa, kowa ya kawo gudunmawa ta wani ɓangare na hadisin kissan na Aisha. Dukkansu sun ji, amma wani ya haddace, wani bai haddace wani ɓangaren ba. Sai ce wa ba'dhum kana aw'a li hadisiha min ba'd, wayannan ukun wani ya fi haddacewa fiye da wani. Wa athbatu iqtisasan, kuma wani ya fi tabbatar da bin kissar ɗaya bayan ɗaya. Wa qad wa'aitu an kulli wahidin minhum alhadith alladhi haddathani, ni kuma na haddace dukkan abin da kowane ɗaya daga ciki ya faɗa, in ji Zuhuri. Wa ba'du hadithihim yusaddiqu ba'dan, amma kakka ce an samu cin karo da juna, maganar wani tana gaskata ta wani, maganar Ubaidullah bin Utba da maganar Alqamah bin Waqqas da maganar Urwa da maganar Sa'id, duk gaba ɗayansu kowace tana gaskata kowace. Da kaji wannan, kaji wannan, kaji wannan, kasan duk a waje ɗaya suka je. Zakaru, gaba ɗayansu sun gaya min cewa anna Aisha ta zaujan Nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qalat, Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza arada an yakhruja safaran aqra'a baina nisa'ihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan zai yi tafiya daga cikin tafiye-tafiyensa yana yin ƙuri'a tsakanin matayensa. Kun ga yayi daidai da wannan hadisin ko? Kuma wannan maganar a Imam Bukhari ya rawaito ta a cikin Kitabul Hiba, sannan shi man ci kansa Imam Muslim din ya rawaito ta a cikin Kitabu a Fada'ilus Sahaba, sa'an nan bayan nan Imam Bukhari ya sake rawaito ta a cikin Kitabun Nikah, kuma sa'an nan ya rawaito ta a cikin Kitabul Shahadat, babul Qur'ati fil Mushkilat. Maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matayensa. Haka Abu Awana ma ya rawaito ta a cikin Kitabun Nikah cikin mustakhraj ɗinsa, shi ma daga Nana Aisha ɗin, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kamar yadda Imam Darimi ya rawaito da sauran manya-manyan malaman hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai tafiya yana yin ƙuri'a tsakanin matayensa. Wannan sunna ce, ya kamata ko mutum shi ma ya koyi da ita. Sai ta ƙara da cewa fa ayyatuhunna kharaja sahamuha kharaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wacce aka yi sa'a ita ce ta zaɓa. Saham ɗin shine wato asalin as-sahamu shine kaso da ake bawa mutum idan an yi kasuwanci ko ciniki. Sannan as-sahamu kibiyar da mutum yake harbawa a cikin kwari ya samu abin farauta. Sannan kuma as-sahamu in aka yi ƙuri'a ya canka sai a ce kharaja sahamuhu, kibiyar lambarsa ta fito kenan. To fa ayyatuhunna kharaja sahamuha, duk wacce lambarta ta fito a cikin su, kharaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu, sai manzo Allah ya ɗauke ta su tafi tare. Qalat, Nana Aisha tace fa aqra'a bainana fi ghazwatin ghazaha, wata ran sai manzon Allah ya yi ƙuri'a tsakanin mu a wani yaƙi da yayi yaƙin. To a nan wani yaƙi zaka ce kenan? Ghazwatu Banil Mustalik ko kuma Ghazwatul Muraisi, kamar yadda malaman sharhin hadisi suka haɗu da yawansu suka kawo akan cewa yaƙin Muraisi ne. Kun ga mun kulla alaka tsakanin wannan hadisin da wancan kenan ko? Nana Aisha ta ce fa kharaja fiha sahami, sai aka yi sa'a lamba ta ta fito a wannan lokacin. Fa kharajtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai aka fita tare da ni da manzo Allah sallallahu sallama. Wa zalika ba'da ma unzila al-hijab, wannan ya faru bayan a lokacin an saukar da hijabi, in ka hango mace ba za ka gane ta ba. Tunda manzo Allah sama ta ce, Nana Aisha ta ce rahimallahu nisa al-ansar ko nisa'ul muhajirat, an-nisa'ul muhajirat ko nisa'ul muhajirin, Allah ya ji kan matan mutanen Makka. Lokacin da ayar hijabi ta sauka, amadna ila akthafi murutihinna, sai kowace ta je ta ɗauki mafi kaurin mayafinta sai ta lulluɓe jikinta da shi, wanda idan ka gansu wa ka'anna ala ru'usihinna al-ghirban girbal, yadda ka san hankaka ne a kansu saboda tsananin baƙin abin da suka tuma a kansu.
Sun lulluɓe kansu, ba ka iya gane komai a tare da su. Wana Aisha ta ce a lokacin nan an saukar da hijabi ta yadda kaga in an ganta ma ba lallai ne a iya gane ta ba. Fa ana uhmalu fi haudaji, a lokacin an ɗora ni akan darbuka, shine irin gidan da ake wa mace akan raƙumi kamar khaima, a lulluɓe ta don kada a dinga ganinta. Wa unzila fihi masirana hatta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Uhmalu fi haudaji wa unzalu fihi masirana, tsawon tafiyan mu gaba ɗaya ana ɗora ni akan wannan darbukar a kuma sauke ni. In aka zo sauka akwai hadimi da aka tsayar wanda shi zai durƙusar da raƙumin sai in fito. Idan kuma za a tafi sai a sake durƙusar da shi sai in hau. ‘Yar gata ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ghazwatihi, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare yaƙin. Mun faɗi yadda aka yi yaƙin aka gama ko, wanda a ciki aka tara ganima da yawa, a ciki har aka samu Juwairiyatu bintul Haris ko. To ana gama wannan yaƙin, wa qafala, manzo Allah sallallahu ya ciratu daga Banul Mustalik zai dawo gida. Wa danauna min al-Madina, muna cikin tafiya sai da muka zo dab da Madina kafin mu shiga. Adhana lailatan bir rahili, a lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da sanarwar cewa to za a tashi a tafi. Faqumtu hina adhanu bir rahili, ni ma sai na tashi lokacin da suka sanar cewa za a tafi. Famashaitu hatta jawartul jaisha, na tafi kenan inda dab da inda rundunar take. Falamma qadaitu min sha'ani aqbaltu ila rahal, ma'ana sai ta ce sai na tafi domin in je in biya bukatata. Za ta je ta biya buƙata, irin mutum yana so ya je ban ɗaki, tunda su ba ban ɗaki ne da su ba. Ta ce na dawo wurin karafka, na zo wurin siddi na zan haura ƙumin. Falamastu sadari, sai na shafi ƙirji na, fa'iza iqidun min jiz'in ko min jaza'i zafarin qadin qata'a, sai gashi abun wuya na, murjani na ko makawuya na wanda aka yi shi da wato wani abin da ake sana'anta abun wuya da shi, qadin qata'a, ya yanke, ya tsinke. Faraja'tu, sai na ce a aiko ban gan shi ba, ya kamata in koma. Sai na koma, falta mastu iqdi, na dinga neman sa, fa habasa nibtigha'uhu, sai neman wannan abun wuyan ya riƙe ni. Wa aqbala rahatu, har sai ayari suka gaji sai suka tafi. To a nan mun ce wannan yaƙin Banul Mustalik shine wannan kissar ta faru ko haka ne? To amma wannan ai mun ji daga baya ashe a ina aka tsinci abin wuyan nata? A ƙasar raƙumi ko? Amma wannan kuma ya nuna cewa a can nesa ne ta je biyan buƙatarta. To ya za mu haɗa tsakanin hadisan? Malamai suka ce ƙaddara ce ta faru a ranar, su biyu abin wuyan nata yana tsinkewa. Wataƙila kuma abin wuyan wataƙila yana da matsala. Duk sanda aka ce abu yana da matsala kuma zai ta sauka, wataƙila ko kwaɗan ko kunamar da ake haɗawa a ɗaure ta yi sako-sako ko ya yi mata yawa ko wani abin da ya makamancin haka. To Nana Aisha ta ce sai ya tsinke, sai na zo mutanen kuma sun tafi. Wa aqbala ar-rahatu allazina kanu yarhaluna li, mutanen da suke kora min raƙumina da suka zo, fahamalu haudaji, sai suka ɗauki darbukar da ake ɗora ni akan raƙumin, tunda tana da ƙofa kuma na Aisha in ta shiga ba za a gane tana ciki ko ba ta ciki ba, kawai kama kama ake a ɗora. Bayan Allah suka zo suka yi kama kama, hamalu haudaji farahaluhu ala ba'iri, sai suka ɗora shi akan siddin raƙumi. Allazi kuntu arkabu wa hum yahsabuna anni fihi, su a zatan su nima ina ciki. Qalat, Nana Aisha sai ta ce wa kanatin nisa'u idh dhaka khifafan. Me yiwa ka iya tambaya ka ce ah to su wani irin mutane ne ba za su san da Nana Aisha a ciki ba ne? Tunda sun zo ne za su ɗauke ta. Da suka ga ba su ganta a ƙofar darbuka ba suka ce baiwa Allah tana ciki. Aka yi kama kama aka ɗora. To sai take so ta gaya maka cewa fa suna da uzuri. Wa kanan nisa'u idh dhaka, mata a wannan lokacin sun kasance khifafan, ba su da nauyi. Lam yuhabbalna, a lokacin Ba su cika da nama ba. Walam yaghshahunna lahamu, a lokacin nama bai cin musu ba, ba sa cin abinci da yawa wanda zai sa su su yi ƙiba. Innama ya'kulna al'ulqata min at'am, su abin da suke ci kawai al'ulqata min at'am, dan abin da zai toshe musu kafar uwar, ya cika musu uwar hanji, ba wai lallai sai sun ci hani'an ba. Falam yastankiril qaumu thiqal haudaji, sai mutanen ba su yi kyamar cewa bana ciki ba. Dama da ina ciki da bana ciki kusan duk ɗaya ne, ba a gane cewa ina ciki in ma ina cikin, dan ba nauyi ne da ni ba. Da haka ba su yi wani mamaki ba. Hina rahaluhu wa rafa'uhu, lokacin da suka ɗora shi akan siddi suka ɗaga shi. Sai yake cewa, sai ta ce wa kuntu jariyatan hadithata sin, a lokacin kuma ni yar matashiya ce, hadithata sin, mai ƙarancin shekaru, ba ta fi shekara 11 ba. Fa ba'athul jamala wa saru, suka tashi raƙumin kawai aka zakuɗe shi aka yi gaba. Wa wajadtu iqdi ba'da mastamarra al-jayshu, ni ko bayan rinduna ta riga ta yi nisa sai na gano wannan abun wuyan nawa. Faji'tu manazilahum wa laysa biha da'in wala mujib, sai na zo inda suka sauka, sai na tarar da laysa laha da'in, ba wani wanda zai ganka ya ce ina kake, wala mujib, kai kuma in ka ce jama'a a zo a taimaken, ba wanda zai amsa, ko ba wanda za ka kira ma ballanta na ka samu wanda zai amsa maka. Wannan kinaya ce ta cewa babu kowa a waje kwata-kwata. Falaisa biha da'in wala mujibun. Fatayammamtu manzili allazi kuntu fihi, sai na tafi inda na sauka, a daidai inda nake. Wa zanantu anna alqauma sayafqidunani, na ce a zuciyata, azzannu huna bi ma'ana al-yaqin, bi ma'ana aikantu, na tabbatar da cewa anna alqauma sayafqiduni, tabbas mutanen nan za su duba ba su ganni ba, fayarji'una ilayya, kuma za su dawo nema na. Fa baina ana jalisatan fi manzili, wato Aisha tana da jarumta. Ku duba ko gani, a dokar daji ba kowa, bata fasa ihu ba, bata rikice tashi ce ta shiga uku ta lalace ba. Kawai abin da ya zo mata zuci sai ta kyautata wa mutanen zato, ta ce na san za su neme ni su rasa kuma za su dawo, ba ni matar annabinsu ba ce sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to wa ana jalisatan fi manzili, a lokacin nan ina zaune a wurin da nake, ghalabatni aini fa nimtu, saboda kwanciyar hankali ma ta ce sai ido na rinjayen, sai bacci ya kama ni. Wa kana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, akwai wani sahabi matashi da ake kiransa Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, summa Zakawani, kuma mutumin kabilar Zakwan, Banu Zakwan, qad arrasa min wara'il jaysh, a lokacin ya zauna a wannan daren, domin at-ta'ris shine an-nuzul fi akhir al-layl, mutum ya sauka cikin dare ba zai tafi ba. To malamai sun yi saɓani akan me isa ya zauna. Wasu sun ce dama mutum ne mai yawan bacci, kuma saboda yawan baccinsa ma har ya saba cewa in an tafi zai biyo mutane. Wasu kuma suka ce a'a, dama al'ada ce ta wasu mutane mutatawwi'un wanda suke volunteer, suke ba da kansu, su sadaukar da kansu, ce to jama'a in kun tafi ku banni, saboda sai bayan kun tafi ba kowa a wajen, sannan sai a gano wasu abubuwa da aka manta, sai ya har haɗo wanda ya manta warin takalminsa, wanda ya manta hankicinsa, wanda ya manta hularsa, wanda ya bar wa'yansu kuɗaɗensa ko buta, sai ya tarkato sai ya taho da mutane. Ala kulli hal dai an rasa min wara'il jaishi, dare ya yi masa ƙarshen dare, min wara'il jaishi bayan ba'dal jaishi, domin wara'a tana zuwa da ma'ana ba'ada. Faddalaja, to a lokacin sai ya tashi da sassafe, ko kuma sai ya tashi farkon dare. Iddalaja bi ma'ana mashafi dulja, ya tafi cikin dare. Fa asbaha inda manzili, a shi an baro shi a can baya ya taho cikin dare, sai gashi ya waye gari a daidai inda nake. Fara asawa da insanin na'imin, sai ko ya ga wani mutum, akwai alamar duhun mutum yana bacci. Fa atani fa arafani hina ra'ani, yana zuwa wajen sai ya gane ni da ya ganni. Wannan ya nuna kenan ashe lokacin da aka saukar da hijabi mata gaba ɗaya suke lulluɓe jikinsu. Tunda inda ba don haka ba da Nana Aisha ba ta faɗi wannan magana ba, sai ma ta ƙara maka da cewa wa kana yarani qabla an yudraba alhijabu alayya.
Yana gani na tun kafin a fara samun hijabi. Ma'ana lokacin kafin a saukar da hukuncin cewa wajibi ne mata su lulluɓe jikinsu gaba ɗaya, dama ya san ni. To da aka wajabta cewa a lulluɓe jiki kuma ba lallai ne ya gane ni ba. Yau kuma sai gashi ya ganni ni kaɗai, yana gani na me ya ce? Sai ya ce fastaiqastu bistirja'ihi, sai na farka. Me ya farkar da ni? Istirja'ihi. Istirja'in dai al-istirja shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce kawai yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hina arafani, da na ga ya gane ni sai na farka. Ko kuma hina arafani istarja, da ya gane ni sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din shi ya tashe ni. Fa khammartu wajhi bi jilbabi, ina ganin sa sai na maza maza na lulluɓe fuskata. Na maza na lulluɓe fuskata bi jilbabi, da mayafina. Da wannan ne wasu malamai suka fa hujjar cewa a cikin ma'anar hijabi har da lulluɓe fuska. Suka kafa hujja da dalili na shari'a, Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ƙiyasi da kuma hankali. Suka ce a Ƙur'ani da Allah ce yudnina alaihinna min jalabibihinna, ana nufin har da lulluɓe fuska, kamar yadda suka yi taujihi ala hasabi ma yaktadi qawluhum. Sa'annan kuma suka ce dalili kuma na sunna bayan wancan hadisan da suka gabata, to sai kuma wannan hadisin suka ce fa khammartu wajhi, sai ne maza na lulluɓe fuskata. Dalili kuma na kiyasi suka ce da hankali suka ce ka duba ka gani mana, zai yiwu a ce matan manzo Allah suna tafiya ba mayafi a jikinsu? Tun kan a saukar da hijabi suna da mayafinsu dama, abin da ya rage kawai suna barin fuskar su a buɗe. Sai aka saukar da hijabi don su dinga rufe fuskar su. Sai ka ce nan ma gashi ummina Aisha fa khammartu wajhi hina arafani, yana gane ni ne maza na lulluɓe fuskata. Haka to kuma ya za ku yi da hadisin Fadl ibn Abbas cewa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana kan manzala ya goya shi akan taguwa, ta zo tana yin tambaya akan hajji. Sai Falal ya ce faja'altu anzuru ilaiha wa kanat imra'atan wadi'a, sai na dinga kallon ta, ya ce kuma wallahi mace ce kyakkyawa. Sai manzo Allah sallama shi to da yake saurayi ne matashi, sai manzo Allah sallama da ya ga ina kallon ta sai ya lawwa unuki, sai ya karkatar min da kaina, sai ya sake juyawa ta can ɓangaren ya ci gaba da kallon ta, sai manzo Allah ya sake kawar da kansa. Sai suka ce ai ba lalle ne zanto da ya ce imra'atan wadi'a, suka ce ya nuna idanta abu ɗaya yake kenan, fuskar ta abu ɗaya take. Sai suka ce a'a, ba wannan la yalzam, kad yakunu arafaha qabla al-hijab, ta yi tunkan hijabi dama ya santa, sai yanzu yake cewa ai dama tunkan hijabi tana da kyau. Ko kuma ya zamanto wallahu alam, ai ba dole sai ta fuska ake gane mace tana da kyau ba, mai yiwuwa tana da kyan diri. Sai ya kalli yanayin tsayinta sai ce wa kanat imra'atan wadi'a, ko ba haka ba ne? Sa'annan kuma wataƙila ko iska ta ɗan kaɗa wani abu na suturarta, sai ga wani abin da yake tabbatar da cewa tana da kyau. Allahu alam. Ai to ya za ka yi da hadisin, ya za ku yi da hadisin Abu Dawud cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, Nana Aisha ce ta rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ga Asma'u ta shigo, bintu Abi Bakar, ƴar uwan Nana Aisha, wa alaiha thiyabur riqaq, ta saka kaya kuma shara-shara. Sai manzo Allah sama ya kauda kansa bai kalle ta ba, sai ya ce mata ya Asma, innal mar'ata idza balagatil mahid, ita mace in ta kai lokacin da za ta fara al'ada, la yajuzu an yura minha, bai halatta a ga wani abu a jikinta ba illa wajhaha wa kaffaiha, sai dai a ga fuskarta kawai da tafukanta. Sai manzo Allah ya nuna fuska da tafin hannu. Wannan kaga zahiri ya nuna cewa ya halatta a ga fuska. Wannan hadisi Abu Dawud ya suka ce kai wannan hadisin ba zai isa aka ba hujja da shi ba, saboda wanda ya rawaito daga Nana Aisha Khalid ibn Duraik ne. Khalid ibn Duraik kuma lam yasma min Aisha. Wannan littattafan ilal sun tabbatar da cewa bai taɓa ruwaya daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta ba. Kuma sa'an nan a cikin isnadin akwai rawun da yake da'ifi ne, shine ko Shu'aib ne ibn Mubashir ko wani abu makamancin haka.
Ala kulli hal dai wannan matsala ce da malamai suka tattauna, wasu na ganin dole sai an lullaba fuska, wasu na ganin ba dole ba ne, kowa kuma yana da dalilinsa da ya kawo, wallahu a'lam. To sai ta ce sai na maza na lulluɓe fuskata da mayafina, wa wallahi ma yukallimuni kalimatan, a lokacin bai samu ma damar ya ce mun komai ba, ghaira istirja'ihi, tun daga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan Safwan bai ƙara cewa komai ba, hatta ana kharahilatahu, har sai da ya durƙusar da wannan taguwar tasa, fa wati'a ala yadiha, ya ce fa wati'a ala yadiha farakibtuha, sai ya take kafar raƙumin inda shine hannunsa na gaba kenan. Kawai na gane alamar so yake in hau, sai na hau. Fantalaka, sai mutumin nan ya tafi, ya ƙudu biyar rahilata, yana tuƙa ni akan wannan dabbar, hatta a tainal jaisha, muna ta tafiya muna tafiya har sai da muka iso inda rundunar take. Ba'da ma nazalu, bayan a lokacin sun sauka, mughirina fi naharin, wato a lokacin mughirina sun sauka a daidai lokacin zafi mai tsanani, fi nahari zahirati, wato a daidai lokacin tsakiyar lokacin azahar, rana ta take. To a lokacin ashe ana duba sai ba a gana na Aisha ba. To a lokacin Abdullahi bin Ubay ibn Salul shine ya fara zuwa da tsegumin cewa da aka ga Safwan ibn Mu'attal ya taho da Nana Aisha, sai kawai ya fara, dama ya san sun haɗa appointment da Safwan ibn Mu'attal, kuma sai ya yaɗa maganar. To sai aka yi rashin sa'a, cikin wanda suka karɓa masa akwai musulmai masu imani mutum uku. Akwai Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mawaƙi kuma sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Hamnatu bintu Jahash, akwai Mistah ibn Uthatha. To kuma wasu mutanen suna zargin haka ne ko ba haka ba ne, amma dai waɗannan su ne suka yi shaida kuma ba su da tabbas akan abun. Su dai kawai sun hango na Aisha, Safwan yana janye da ita, ita kuma Aisha ta ce wallahi ma yukallimuni kalimatan ghayra istirja'ihi, tun daga inna lillahi da ya ce bai ƙara cewa komai ba. Shi yasa to kai albishir a matsayinka na mutumin kirki mumini, Allah zai jarrabe ka, kuma wataƙila jarrabar da Allah zai maka, jarrabar da wataƙila ba za ka taɓa zaton cewa za a yi maka haka. Ka fi gana na Aisha tana yarinya ma, shekarar ta nawa? Shekara 10 kaɗan. To amma sa'ad da suka jefe ta da wannan sharrin, ai ba ita suke so su ɓata ba. Wa suke so su ɓata? Annabi sallallahu alaihi wasallama. To har yau kuma duk wanda ya sauƙi na Aisha, annabi yake so ya soka. Ba wanda zai soki na Aisha ya zan akwai imani a cikin zuciyarsa. Ya tsana annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sai ya bullo masa, sai ya bullo mata ta sai ya bullo wa annabi sama ta hanyar matarsa, wacce ita ce karamarsa da darajarsa da ɗaukakarsa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To a lokacin Nana Aisha take cewa a lokacin fa halaka man halaka fi sha'ani, shikenan waɗanda suka rufta cikin halaka suka rufta cikin halaka a kan al'amarina. Wa kana allazi tawalla kibrahu, wanda shine ya jibinci lamari mafi girma ko ya zama jagaba a wajen yada wannan sharrin a wannan lokacin shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wani la'ananne wanda Allah ya tsine masa, tunda Allah subhanahu wataala ya ce humul aduwwu fahdharuhum qatalahumullahu anna yufakun. Allah ya tsine musu, anna yufakun, ya ake juyar da tunaninsu. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu al-ayat. To Abdullahi bin Ubay ibn Salul, Nana Aisha ta ce shine allazi tawalla kibrahu, wanda Allah subhanahu wataala ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, a cikin sura aya suratul Nur aya ta 11. Wannan kuma yana nuna mana fassara abin da ake nufi da tawalla kibrahu. To mun wasu sun tafi akan cewa Hassan ibn Thabit ne. Har a cikin salaf ma akwai wanda suka ce Hassanu ne, Domin sun rawaito maganar Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kamar yadda Ibn Ishaq ya kawo, cewa lokacin da Hassanu ije gaishe ta, sai da farko ta ɗan ji nauyin ta amsa masa, saboda abin har yanzu bai bar zuciyarta ba, tare da cewa an masa haddi ya tsarkaka. To daga baya da ta amsa masa, sai wasu suka zo suka ce, me zaki da wannan mutumin ba'ada an tawalla kibrahu, bayan shine wanda ya jibinci lamarin mafi girman laifi? Sai ta ce, to ai Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, wa ayyu azabin ashaddu, wace azaba ce babba da tafi haddin da aka yi masa? Da kuma shi Safwan da ya ji labarin hadda Hassan, ya je har inda yake ya ɗauki kwarinsa ya kwaɗa masa aka, sai da aka rirriƙe shi, da ƙyar aka ƙwace shi. Ya ce to ai wannan ma kaɗai ya ishe shi ya zan azaba, kuma kenan Allah ya yafe masa. Ta ce kuma ba zan taɓa mantawa da abin da yayi wa mahaifi, yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi ba, da yake cewa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Wannan kaɗai ya isa ya cece shi a wajena, kuma ni mutuncin annabi ce. To ko kaga tunda zai iya ba da rayuwarsa a daidai lokacin da ake buƙata, dan me ba za a saurare shi ba? Kuma ma ga Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace faqadimna al madinata. Tace to a lokacin an fara yaɗa magana, ita bata sani ba, irin jita-jita ne, a hankali aka fara. Kun san haka munafukai suke yi, sai an zo gida sai a dinga yaɗa magana a wuraren hira, sai a dinga yaɗa maganar a wuraren taro, sai kuma magana ta shiga gida, sai mata su dinga ɗauka a wuraren biki. Haka ake ko? Shi yasa Ubangiji ya ja musu kunne ya ce la illam yantahil munafiquna, wallahi munafikai ko su daina abin da suke, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda zuciyarsu akwai cuta ta shakka, wal murjifuna fil Madinati, da yan gulma yan kwarmato masu yada magana a Madina, in ba haka ba la nuguriyannaka bihim, wallahi za mu fara nuna su. Kuma Allah ya fara nuna su ma. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Su suna kamar Allah bai san da su ba munafukai. To Ubangiji ya ce za mu cuna maka su, mu nuna maka su, kuma tsinannu ne, duk inda aka kama su za mu ce a kama su a kakkashe su, kisa na gilla wanda za su ji zafi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin, sahabbai ma sun ji, amma na Aisha bata ji ba, da yawan mutane ba su ji ba. A lokacin ta ce faqhina qadimna almadinata, ay faqadimna almadinata, bayan mun isa gida, fashtakaitu, sai na kwanta rashin lafiya. Ishtakar rajul idza marida hina qadimna almadinata shaharan, kusan wata na ɗaya ina kwance ban da lafiya. To a lokacin rashin lafiyar da nake, wannasu yufiduna fi qawli ahli al-ifk, a lokacin mutane kuma shikenan sun rufta cikin ana ta kwararawa cikin magana wayannan makaryatan, kowa sai faɗa yake. Wala ash'uru bi shay'in min zalik, ni ko ban ma san komai game da wannan ba. Wa huwa yuribuni fi waj'i, tace kuma al'amarin da shine yake sa min shakka, yake damuna a wannan rashin lafiyar, ba rashin lafiyar ba ce, anni la a'rifu min rasulullah sallallahu alaihi wasallam lutuf allazi kuntu ara minhu hina ashtaki, ni ban ga wannan tausasawar da nake gani ba a wajen manzo Allah sallallahu ina rashin lafiya. Yan sai na ga kamar ya dan ɗauke min fuska kaɗan. Inna ma yadkhulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa yusallim, abin da kawai nake ganewa shine manzo Allah yana shigowa ɗaki sai ya sallama, summa ya kulu, sai ya ce kaifa tikum, ya mara lafiyar nan ta wajen ku. To kawai abin da yake cewa kenan, alhali da zama yake yi mu yi rashin lafiyar tare, amma kawai sai ya shigo ce kaifa tikum, ya jikinta ita wannan din, ba ma za a ce ya Aisha ba. Fa za ka yuribu ni, ta ce to wannan shine yake damuna. Wala ash'uru bishar, amma ni ban ji wannan sharrin ba, hatta kharajtu ba'da ma naqahtu, bayan na dan samu sauƙin jikina, wata rana sai na fita biyan buƙata. Su mata in za su bawali ko bayan gari ba sa yin banɗaki a cikin gida Larabawa, sai dai a yi can nesa. To ta ce a ranar nan na fita, Fantalaktu ana wa Ummu Mistah. A lokacin mahaifiyar Mistah, ko kuma wa kharajtu ma'i Ummu Mistah, a lokacin qibalal manasi, mun tafi can inda ake zuwa a biya buƙata. Wa huwa, sunan wajen manasi, sai ta ce wa huwa mutabarrazuna. Wannan wurin nan ne wurin da muke zuwa mu yi bayan gari, mu yi ba haya in za mu je mu. To wannan a nan za mu fahimci cewa ya halatta idan mutum ko za shi ban ɗaki ko wani abu, idan dai har zai zan da shamaki tsakaninsa da wani mutum, zai iya raka shi, musamman in ya zama mutum mai girma ne. Kun ga Ummu Mistah ta raka na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ko kuma in ya zanto yana jin tsoron wani abu a wurin. Amma in ba haka ba, bai halatta kuma mutum ya tsaya inda wani yake biyan buƙata ya ga al'aurarsa ba. Ko a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum biyu za su biya buƙata, falyatawaraya, su ɓuyar wa junansu, kuma kada su tattauna, kada su yi magana. Ba kamar yadda ake in an shiga ban ɗakunan harami ba, ka ji sai ku tafi tare gaba ɗaya, sai a shiga ban ɗaki, wannan yana wancan ban ɗaki, wannan yana ban ɗaki, ana ta hira, ko kuma a yi ta waya a ban ɗaki. BlackBerry chat fa ya halatta a yi? Ka san wani lokacin in mutum ya shiga bare irin banɗakunan Turawa na yanzu, irin na gidajen masu kuɗi ɗin nan, wanda mutum ma in ya shiga zai iya zaunawa, ba a bari wai ruwa ya zuba a ƙasan banɗakin. Sai ma mutum yanzu muka banɗakunan talakawa, Allah ya wannan banɗakin kuɗin da ake kashe masa, ai talaka ma baya iya kashe wa gidansa. Amma dai har yanzu banɗaki ne, bai halatta a yi sallah a ciki ba dukkansa. Amma wallahu a'lam, kamar dai abin da shafi text message, in buƙata ta kama a iya yi, amma ana so a ɗabbaka sunna 100%, gwanda dai kada a yi ɗin. Al-khuruj min al-khilafi aula wa salamatu la ya'diluha shay. Amma ba laifi in an yin, wallahu a'lam. To ta ce a lokacin nan wala nakhruju illa laylan, in mutum yana son ya je ban ɗaki ko wani abu, in mata ne ba sa fita sai da daddare, ila lailin, wa zalika qabla an yuttakhadha al-kunuf, kafin a fara yin masai a cikin gida, ko shadda ko kusufa ko wurin da ake tsugunawa, qariban min buyutina. Wa amruna amrul arab al-uwal, mu yadda muke yadda Larabawan farko suke fit tanazzuhi, in mutum yana so ya je ya tsarkake jikinsa. Wa kunna na ta'azza bil kunuf, a lokacin mu mun kasance muna ganin kyamar mutum yayi masai a gida, an yattakhidhaha, an yuttakhadhaha, ko an yattakhidhaha, an nattakhidhaha inda buyutina, ba ma iya yin masai a cikin gidajenmu. Fantalaktu ana wa Ummu Mistah, sai muka tafi ni da Ummu Mistah, wa hiya bintu Abi Raham ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Ita din yar gidan Abu Raham ce, shi kuma Abu Raham dan Abdul Muttalib dan Abd Manaf. Babarta kuma ummuha ibnatu Sakhar ibn Amir, babarta kuma yar gidan Sakharu dan Amir ce. Sai na Abubakar kuma Ibnu Abi Quhafata ibnu Amir ibn Amr At-Taimi, kenan kakansu ɗaya da sayyidina Abubakar, ita Ummu Mistah ɗin. Khalatu Abi Bakar as-Siddiq, afwan, Abubakar ibn Abi Quhafata ibn Amr ibn Amir, kenan ita a daidai take da iyayen sayyidina Abubakar, cousin ce, 'yar baffannin, 'yar rafannin ko baffannin mahaifiyar sayyidina Abubakar ce. Da haka khala ce a wajen sayyidina Abubakar. Wabnuha Mistahu ibn Uthatha ibn Abdul Muttalib, ɗanta kuma sunansa Mustahu ibn Uthatha ibn Abdul Muttalib, sunan ɗanta kenan. Fa aqbaltu ana wa bintu Abi Rahamin, ni da ita Ummu Mistah ɗin bintu Abi Raham mun taho ƙibala baiti, bayan ɗaki na za mu tafi can wajen, ko kuma hina faragna min sha'anina, lokacin da mun gama abin da zami. Fa atharat Ummu Mistaha fi mirtiha, sai ta ɗan ji tuntuɓe da mayafinta. Faƙalat, bayan ta tashi daga tuntuɓen sai na ji ta ce ta isa Mistah, amma dai Mistah ya yi asara wallahi, ya taɓi, ɗanta ne fa. Faƙultu la, sai na ce bi isa ma ƙulti, ke kwatar da abin da kika faɗa. A ciki akwai halaccin ka yi wa mutum nasiha, hatta kai Allah wadai da abin da ya yi, ko da gaba yake da kai, tare da cewa baffanyar babanta ce fa, amma da yake magana ta faɗa babban magana ce, su ce bi isa ma ƙulti, amma abin da kika faɗa biki kyauta ba gaskiya. Bi isa ma ƙulti, tir da abin da kika faɗa. Atasubbina rajulan qad shahida badaran, Ya za ki zagi mutumin da ki ce masa ta'isa bayan ya je Badar? A ciki kuma akwai cewa hatta kalmar, duk kalmar da mutum ya ta'affafu minha wa ya tadajjar, za a iya ƙirga ta a matsayin zagi. Ta ce to a lokacin sai ita matar da ta ji abin da na ce, ƙala sai ta ce, ai hanata ke ‘yar ɗan uwana ko kuma jikanyata ko ‘yata, alam tasma'i ma qal, biki ji abin da Mista ya faɗa ba? Qultu wa ma za qal, sai na ce me ya faɗa? Qala sai ta ce fa akhbaratni bi qawli ahli al-ifki. A lokacin ta gaya min bayan wata ɗaya fa ta gaya min abin da masu ƙaryan nan suke faɗa. Fasdattu maradan ila maradi, ta ce sai rashin lafiya ta ƙaru kuma nan take jiki ya fara hauhawa. Falamma raja'tu ila baiti fa dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa sallama thumma qala kaifa tikum. Mun dawo gida, manzo Allah sama ya shigo, sai na ji ya ƙara cewa ya mara lafiyan nan taku? Sai na zumbur fa qultu, sai na ce a ta'azanu li an ati abawaya, ko za a yi min izini in je gidan mu a jinya ta? Wannan kuma yana nuna abin da yake faruwa tsakanin mata da miji, tunda ita ashe yanzu abin da ya faru ma ban sani ba, ita kuma bata san hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wajen rashin gaya mata ba. Wa ana hina idhin uridu an atayaqqana al-khabara min qibalahuma, ni kuma ba wai so nake in yi rashin lafiyar a gida ba, so nake in je in tambaye su wai da gaske ne abin da ake faɗa. Ita tana tsoron ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa adina li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faji'tu abawaya fa qultu li ummi, sai manzon Allah ya bani dama da naje wajen iyayen nawa sai na gaya wa mahaifiyata Ummu Ruman, ya ummata ma yatahaddathu an-nas, babu mai mutane suke faɗa ne game da ni. Qalat sai ta ce ya bunayya, ya ke ‘yata, hawwini alaiki, ba a sannu, sassauta wa kanki. Fa wallahi laqalla ma kanat imra'atan qattu wadi'a, na rantse da Allah da wahala ki ga mutum, ki ga mace wacce take kyakkyawa, inda rajulin yuhibbuha, kuma a samu mijin da yake ƙaunarta, wala ha dhara'iru, kuma tana da kishiyoyi, illa katharna alaiha, sai kin ga kishiyoyin nan sun matsanta mata, sun takura wajen yi mata abubuwa. Qalat, Nana Aisha ta ce qultu, sai na ce subhanallah wa qad tahaddatha an-nasu bi hadha. Ita ba wannan take so ba, shin mutane sun yi magana akan cewa an kama ni da laifin kaza da kaza? Qalat, kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا.
All across ocean and land,